Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Mom Mihal. Matar Shige kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Na jima ina kuka kafin na kwanta a kujerar na shiga tunanin irin wannan rayuwa da nake ciki. Gaskiya so jarabta ne, ba da ina son shi ba, me zai sa na zauna na yi ta shaƙar baƙin ciki haka? Na gaji da halayensa, amma ban gaji da kasancewa a ƙarƙashin inuwar aurensa ba. Da haka dole na jure komai. Katsina. Ƙarfe 1:30 Salim da Junaina suka shiga Katsina. Yana ɗaukar hanyar gidansu ta riƙo hannunsa. Ya kalle ta ya ɗaga mata gira da alamar tambaya. Ta ce, wallahi ina jin tsoron yadda iyayena za su tarbe mu. Ba na son na ja maka cin mutunci sai nake jin kamar mu koma. Ya yi murmushi ya ce, kar ki sake cewa cin mutunci. Duk abin da za a yi ma a kanki zan kira shi da horo. Kuma ba zan damu ba. Ke dai kawai ki nuna kin yi nadama da gaske. Ta jinjina kai suka ci gaba da tafiya. A ƙofar gidan suka tsaya suna ta jayayya. Ya ce ta shiga, ta ce sai dai su shiga tare. Ana cikin haka kuwa sai ga mahaifinta nan ya dawo daga masallaci. Ta sunkuyar da kai ƙirjinta yana bugu. Yana ƙarasuwa dab da su, Salim ya zube yana kwasar gaisuwa. Kallo ɗaya ya yi musu ya shige gidan ya saka sakata. Sun jima a wurin kafin Salim ya shiga ƙwanƙwasawa, amma shiru kake ji kamar babu mutane a gidan. Da suka gaji da tsayuwar ga rana tana dukan su sai kawai suka koma mota suka zauna. Ta kalle shi tana haɗe rai ta ce, ai dama na faɗa maka ba karɓa ta za su yi ba. Ya sauke numfashi ya ce, ai dama zai wuya su sauko lokaci ɗaya, amma daga baya za su haƙura. Ta ce, yanzu ya za a yi kenan? Ni wallahi na gaji, gashi yunwa nake ji ma. Ya tada motar suka fita daga unguwar sannan ya ce, mu je na kama mana hotel sai na dawo na nemi Aminu. Na san shi zai saurare ni. Ta taɓe baki ta ce, kai da yaushe rabanka da yaya Aminu? Ya ce mun jima, amma dama ya fushi yayi saboda ya yi zargi ni na fara hure miki kunne. Ta harare shi ta gefen ido bata ce komai ba. Ɗakin ya kama musu kuwa suka ci abinci suka yi sallah suka huta. Bayan sallar la'asar Salim ya koma unguwar. Ya shiga tambayar abokinsa Aminu. Aka sanar masa ya yi aure yanzu baya unguwar. Sai dai lambarsa ya karɓa. Lambar ya koma mota ya danna kira. Aminu ya amsa bayan sun gaisa ya faɗa masa Salim ne. Tun kafin ma ya fara yi masa bayani dalilin kiran ya katse wayarsa. Salim ya bi wayar da kallo yana tunanin mafita. Daga ƙarshe dai sai kawai ya ƙarasa gidan. Wannan karan a ƙofar gida ya tarar da baban nata. Tun kafin ya ƙarasa ya ɗaga masa hannu ya ce, kar ka sake ka ƙaraso nan. Salim ya tsaya daga inda yake ya ce, don Allah baba ka saurare ni, wallahi Junaina ta yi nadama. Bai magana ba ya tashi ya shige gida. Abin duniya fa ya ishi Salim. Haka ya koma motar ya ja yin masaukin su. Abin da ya bashi mamaki da ya dawo bai tarar da Junaina ba. Ya kira wayarta sai ta ce masa ta ɗan fita siyo lemu. Ta dawo hannunta riƙe da jarkar lemo. Ta wurga masa tana murmushi ya ɗauka ya kwankwaɗe ta. Sannan ya ce, a maimakon ki faɗa min na siyo miki? Ta ce ba gashi yanzu na hutar da kai ba? Ya ce haka ne, kin san ko Aminu ya ƙi saurara ta? Ta juya ido ta ce, ai da na faɗa maka, ni fa a ganina kawai mu koma. Ya ɗan canza fuska ya ce, mu koma kenan dai babu rayuwa ranar auren mu ko? Ta ce kuma aure ai ba sai da iyaye a ciki ba. Ya ce amma da kin san nawa iyayen ba za su yarda ba ko? Kuma sun san danginki, bari a kawo musu na bogi. Sannan ko ba komai ya dace a ce kin sasanta tsakaninki da iyayenki. Bata ce komai ba ta haye gado ta kwanta. Shi kuma ya fara danne danne a wayar shi. Haka ne munin ranar jikina duk a sanye. Abinci ma da na dafa shi loma ɗaya na yi. Na ji ya fita daga raina. Tunanin Salim ya yi min tsaye a raina. Na rasa abin da zai ɗebe min kewa. Ni fa kuma maƙota ma ban taɓa shiga ba. Ɗan social media nan ma ba na yi. Ni miji ma ba zama yake yi fira da ni ba, ai dole damuwa ta min yawa. Haka dai na yi ta kiraye kirayen wayar ƴan uwa muna gaisawa. Bayan na idar da sallar magariba sai na ga ya dace na kira shi na ji ko ya je lafiya. Na ɗauki waya na kira shi bai ɗauka ba. Ni ma ban haƙura ba na yi ta jera masa kira. Sai da na kira shi sau 5 bai ɗauka ba sannan na ce ina ta kiran ka ka ƙi ɗauka ko dai kana tare da wata ne. Ko minti ba a yi ba sai ga kiran shi. Na ɗauka da sallama ko amsa bai yi ba cikin faɗa ya ce ban gane ko ina tare da wata ba. Na ce ka yi haƙuri dama wasa nake yi maka. Ya ce to lafiya ya aka yi? Na ce babu komai daman kira ne na ji ko ka je lafiya. Shikenan tun da ƙalau kake. Sai kuma ya sassauta murya ya ce eh mun sauka lafiya ya gidan? A sanye na ce lafiya lau amma yau na kasa cin komai. Ya ce saboda me? Ni ma ban sani ba. Na faɗa kamar zan yi kuka.
Ya ce, to idan da wani abin da kike son ci ki faɗa sai na aika a kawo miki. Na ce babu komai. Ok, sai da safe. Allah tashe mu lafiya. Na faɗa ina katse kiran. Sannan wasu hawaye rashin dalili suka zubo min. Sai da na yi sallar isha'i na fito na haɗa shayi mai kauri na sha da cincin. Sannan na yi shirin bacci na shiga ɗakinsa na haye gado na rungume filo. Yana gama wurin Junaina tana fitowa daga wanka. Kallo ɗaya mata ya cinye idonsa. Don ko gani ya yi, yau ɗin kamar ta fi kullum kyau a idonsa. Ya kwanta akan gadon ya lumshe ido, nan take suwar Zinatu ta shiga zagaye idanuwansa. Yarinyar Allah ya bata wata baiwa sosai. Kamar wanda aka kunna lokaci ɗaya. Burinsa kawai ya kasance. Hakan ma da Zinatu, amma kuma babu dama. Yana cikin wani yanayin katsamin saukar hannun Junaina akan fuskarsa. Ya buɗe ido ya kalle ta ya rintse ganinsa. Ta ce, na kamar akwai matsala ko baka da lafiya ne? Ya girgiza kai ya ce, ƙalau nake. Ta ce, eh lallai yau na yadda wata ta ƙwace min kai, tunda har da ƙarya za ka fara min. Ya tashi zaune yana sauke numfashi ce, ba haka ba ne. Ta ce, alamu sun nuna ƙarara kana cikin damuwa, amma ni ban kai wacce za ta san abin da yake damun ka ba ko? Ya kalle ta ya ce, kar ki damu, babu matsala. Kin ga yanzu dai bari na ɗan fita, yanzu zan dawo. Bai zato ba kawai ya ta fara wani kuka tana faɗin, ni dai babu inda za ka sai ka faɗa min. So yake ya janye ta amma ya kasa. Jiya ke kamar mayin ƙarfe jikin na. Ƙarshe dai Salim bai bar ta ba har sai da ya kai inda yake so. Wani kuskuren ana zaton wuta a maƙera. Da sauri ya ture ta daga jikinsa ya tashi ya shiga ban ɗaki. Ya tsarkake jikinsa ya cima a ban ɗakin yana ta tunani. Wata irin faɗuwar gaba yake ji sosai. Ba ya fara ganin Junaina ba, ba ya fara taɓa jikinta ba. Amma ya rasa yau ɗin me ya ja shi har ya kasa kwantarolin ɗin kansa. Ya aikata abin da bai yi niyya ba. Kwata-kwata ba shi da niyyar sanin ta tun yanzu. Ba tare da ya biya sadaki ba. Duk ma ba wannan ba, shi a yanzu babban tashin hankalinsa bai wuce yayin da ya yi ta ba yake zato ba. Duk da Zinatu ce kawai macen da ya taɓa kusanta a rayuwarsa. Amma ko a mafarki zai tantance macen da taɓa sanin namiji da wacce take sabuwa. A lokacin da bai taɓa zaton zai sami ta a budurwa ba. Sai gashi ya tarar da akasin haka. Wallahi ba wasan da yake yi wa Junaina ba, bai taɓa zaton ba zai ci ta a wuce. Saboda ta sha yi masa alƙawarin wannan abin nashi shi kaɗai. Har ga Allah ya yarda da ita, shi yasa bai taɓa zargin ta ba. Wannan fa shi ake cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Karo na farko da ya ji tausayin Zinatu a zuciyarsa, ya tuna irin maganar da ya faɗa mata a ranar da a ce ita ya samu a inda ya samu Junaina yanzu babu abin da zai hana shi lakaɗa mata duka. Amma yanzu kuwa idan bai godiya ba dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Dama haka ne, idan baka yi sharan masallaci ba ka yi ta kasuwa. Ƙwanƙwasa ƙofar da ta yi ne ya sa shi dawowa cikin nutsuwarsa. Sosai ya haɗe rai bayan ya buɗe. Ta shagwaɓe fuska tana kallon sa. Ya kau da kai ya raɓe ta ya wuce. Ita da sallar isha'i da bai yi ba. Ya jima a sallah yana addu'a Allah ya gafarta masa wannan babban zunubi da ya aikata. Sannan ya janyo wayarsa da take ta haske tun ɗazu, alamar kira yana shigowa. Lambar Zinatu ce dan bai saving ɗinta da suna ba. Ya katse kiran ya kira ta. Bugu ɗaya ta ɗauka ya yi sallama cikin sanyin murya. Daga can ɓangaren Zinatu ta fashe da kuka. A ɗan tsawace ce, Zinatu, lafiya, me ya faru? Tana ci gaba da kukan ta ce, ƙofar ɗaki na ake ta bugawa da ƙarfi tun ɗazu, kuma wutar gidan ta ɗauke duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina mai gadin? Ya faɗa cikin ruɗewa yana tashi tsaye. Ta ce, ni dai ka rufa min asiri kawai ka dawo. Bai gama sauraron ta bai katse kiran. Yana da lambar mai gadi ya kira, sai dai wayarsa a kashe take. Sosai hankalinsa ya tashi ya shiga tunanin kar wani abu ya sami 'yar mutane. Wayar yake ta dubawa ko zai ga ɗayan lambar mai gadin, babu zato ya ci ta wuce wayar. Ba ta yi wata wata ba ta buga ta da ƙasa ta tarwatse. A fusace ya wanke ta da wani gigitaccen mari. Ya ƙara sauke mata wani. Sannan ya duka ya zari sim ɗinsa da memory. Ko babbar rigarsa bai ɗauka ba ya bar ɗakin cikin sauri. Yana fita mota ya shiga, bai tsaya shawara ba ya ɗauki hanyar Kano a guje. Tun da ya fita take riƙe da ƙuncinta. Wani maɗaukakin mamaki ya rufe ta. Ya hana ta ko matsa ɗan yatsanta. Ko a mafarki ba ta taɓa zaton Salim zai iya saka hannu ya mare ta ba. Sai gashi a zahiri ma ya mare ta. Marin ma har biyu, kuma a ranar da ta yi zaton ko cewa ta yi saki Zinatu ba zai mata musu ba. Lallai akwai sauran aiki. Ta faɗa a bayyane tana jinjina kai. Sannan ta ɗauko wayarta ta kira wata lamba. Muna gama wayar na fashi da dariya. Ko banza dai na saka shi a damuwa. Na san bai damu da ni ba, ba ni da daraja da zai damu da na shiga wani hali. To mutumin da aka kidnapping ɗina ya ce babu wani taimako da zai samu daga wurinsa? Tun da muka gama wayar farko da shi na dinga jin faɗuwar gaba. Zuciyata ba ta da ƙashi, haka kawai na shiga zargin yana tare da Junaina. Haka kawai tunanin na tsorata shi ya zo min rai. Na san ko bai dawo Kano ba dole tunani zai hana shi Kuma na san hankalinsa zai yo gida. Na yi addu'a na gyara kwanciyata, bacci ya yi gaba da ni. Duk gudun da yake sharawa sai ƙarfe 1 na dare ya ƙaraso gidan. A haukace ya dinga buga hon babu ƙaƙƙautawa. Mai gadi ya taso a tsorace ya leƙo. Ya sauke ajiyar zuciya ganin motar Salim ce ya wangale ƙofar. Yana shigowa ya fita da sauri ba tare da ya daidaita fakin ba. Ba dan mai gadin ya kusa haifarsa ba, yau babu abin da zai hana shi wanke sa da mari. Me yake faruwa a gidan nan? Ya tambaye shi cikin rashin nutsuwa. Mai gadi ya ce, "Oga, me ya faru ne?" Babu abin da ya faru a iya sani na. Ina matata? Ya tambaye shi yana yi masa kallon tuhuma. Ya ce, "Ai oga, bata fito ba yau, ina kyautata zaton tana ciki." Bai sake cewa komai bai wuce ɗakin. Da makullinsa ya buɗe ya shiga yana kiran sunanta da ƙarfi. A lokacin na yi nisa da bacci sosai. Cikin bacci na ji muryarsa kamar a mafarki. Na tashi da sauri na yi mamaki sosai. Na zo na buɗe ƙofar. Ba sai ya faɗa min ba yana cikin nutsuwarsa ba. Don kuwa yanayinsa ya nuna ƙara. Na saka masa murmushi na ce, da daren nan ka dawo baka ji tsoro ba? A fusace ce, "Kar ki ce min ƙarya kike yi, babu abin da ya same ki." Na rufe baki ina murmushi na ce, "Ni ba ƙarya nake ba, wasa da nake." Babu zato na Salim ya banga jini ya shiga ɗakin. Kai tsaye lokarsa ya buɗe ta kayan mayensa. Ya baje a ƙasa ya fara sha babu ƙaƙƙautawa. Da alama da yau ɗin akwai matsala. Dan kuma kwalaban magani kawai yake ɗagawa. Ina zaune ina kallon sa da tausayin wannan rayuwa da yake ciki. Bayan irin zaman da muke yi da shi, shaye-shayensa ne abin da na fi tsana. Ina so ya daina, amma na san ni ban isa na hana shi ba. Ido na ciko da ƙwalla, ga duk namiji har namiji, amma babu cikakken ilimin addini. Ya ɗauki shaye-shaye a matsayin maganin matsalarsa, kuma wai a haka musulmi ne, amma ya kasa yarda da ƙaddara. Sai da ya sha kwalba uku ya ɗauko ta huɗun zai buɗe. Kawai na yi shahada na ji na riƙe hannunsa. Ya kalle da idanuwansa da suka canza launi. Hawaye suka zubo min, na karɓe kwalbar na ajiye a gefe. Ina girgiza masa kai alamar ya isa haka. Sai kawai ya sulale zai kwanta a wurin. Na ɗago shi na ce, "A'a, ka koma kan gado don Allah." Ya tashi ina riƙe da shi ya kwanta a gadon. Sannan na tattara kwalaben na maida masa lokarsa. Na yi alwala na yi sallah raka'a biyu. Jikina duk ya mutu da ganin halin da yake ciki. A yanzu na fara tunanin ba don ƙaryar da na yi masa ya dawo ba. Wataƙila sun samu matsala da Junaina ne. Ina kallon sa yana ta mutsu-mutsu alamar bai yi bacci ba. Na tashi na kashe hasken ɗakin na hau gadon. Muryarsa tana fita da ƙyar ya ce, "Sanyi nake ji, lulluɓe ni." Na tashi na ɗauko bargo na lulluɓe shi. Na taɓa jikinsa na ce, "Baka da lafiya ne?" Bai yi magana ba sai ƙara takura jikinsa da yake yi. Na matsa kusa da shi. Na yi addu'ar kwanciya bacci, shi ma na yi masa, bacci ya ɗauke mu a haka. Can cikin dare na ji na ta sauke numfashi. Na buga nan jikinsa zafi rau. Na tashi zaune ina taɓa wuyansa na ce, "Zazzaɓi kake yi?" Ya ce, "Eh, da ciwon kai sosai." Subhanallah, ka tashi ka sha magani. Na faɗa ina ƙoƙarin sauka daga gadon. Ya kwani ya ƙanƙame, na ce, "Maganin fa zan ɗauko maka." Ya sake ni. Sai da je kicin na haɗo masa shayi mai kauri, sannan na zo na ɗauko paracetamol da ruwa. Ya tashi yana ta karkarwa ya karɓa shayin. Gani yadda hannunsa yake rawa sai kawai na karɓa na shiga bashi da kaina. Ya sha rabi sannan ya sha magani ya koma ya kwanta. Ni ma na kwanta cikin tausayawa na ce, "Ko mu tafi asibiti?" Ya matso ya ce, "A'a, zai sauka idan na yi bacci." Sosai ya min daɗi da taimakon ɗumin jikinsa bacci ya ɗauke ni. Washe gari da ƙyar na iya tashin sa yi sallar asuba sai tangaɗi yake yi. Yana dafa bango. Bayan ya idan na yi ta fama da shi ya yi azkar da addu'o'i amma sam ya ƙi. Ya koma gwada ya kwanta kafin na gama azkar ɗina tuni ya koma bacci. Sai da na kammala duka aikin gidan na yi abin kari amma bai tashi ba. Na zauna a falo ina ta saƙe-saƙe. Ganin har 10 ta wuce bai fito ba sai na yanke na ji na tashe shi kawai. A bakin gadon na zauna na kai hannuna na taɓa shi. Zafin jikinsa ya ragu sosai. Ya buɗe idonsa da har yanzu ba su dawo daidai ba ya kalle ni. Na ce, "Sannu, ya jikin?" Ga mamaki na sai na ga ya zabga min wata kafar harara. Ne kamar ban lura ba na riƙo hannunsa ina murmushi na ce, "Ka tashi, baccin ya isa haka." Kamar wanda na faɗa wani mugun abu ya tashi a fusace ya fusko hannuna. Tare da daka min wata tsawa da ta firgita ne ce, "Fice min daga ɗaki." Mamaki ya rufe ni sosai. Na ga dai jiya ma a jikina ya yi bacci amma yanzu yana min wannan tsawon. Ko da na san matsalar ɗan shaye-shaye amma dai yanzu ya bani mamaki. "Ki fita," ya faɗa cikin hargagi. Na yi saurin ficewa na shiga ɗakina na zauna na fashe da kuka. Na jima ina yi kafin bacci ya ɗauke ni. Wajen 12 kiran bebi ya tashe ni. Na ɗaga da sallama bayan mun gasa ta ce, "Ina Bros, yana lafiya kuwa?" Na ce, "Lafiya lau, yana da zazzaɓi. Na bar shi yana bacci ina ga bai kunna wayar ba." Ta ce, "Okay, idan ya tashin ki faɗa masa Abba ya dawo yana neman sa." Na amsa mata muka yi sallama. Na fito na shiga kicin don ɗaura abincin rana. Na dawo falo na kunna kallo ina sata kallon ƙofar ɗakinsa.
Babu zato na shigowarsa, ashe ya tashi har ya fita daga gidan. Fuska babu yabo babu fallasa ne masa da zuwa. Bai amsa ba, ya nemi wuri ya zauna, sannan ya ciro wayoyi guda biyu a kwalinsu daga cikin leda da ya shigo da ita. Ya miƙo min ɗaya, na ce masa me zan yi da ita? Yan wata harara ya ce, jiƙawa za ki yi ki sha, tunda baki san amfaninta ba. Na yi murmushi na ce, to na sani ko caji zan zona maka? Siya mun kai? Eh, ya faɗa a taƙaice. Na ce na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na fito da ita ina ta yaba kyanta, har ma da wuce na ga yana saka sim ɗin. Sai na tuna baby ta kira ni. Na ce na manta, baby ta kira ni ta ce tana kiran ka. Bata shiga ba, wai na faɗa maka Abba ya dawo yana neman ka. Ok, kawai ya ce sannan yake shingiɗa a kujerar. Na ce ya jikin naka ya ware? Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Ina jinjina tambayar da zan yi masa na ce, kuma jiyan ya kuka yi da zancen mai da Junaina gida? Ya yi guntun tsaki ce, me ya damuwa ki da ita? Abin da ya dame ka ai dole ni ma ya dame ni. Na faɗa a sanyaye. Ya taɓe baki ce, ko ki yi kishi ko ki wutar da kanki. Junaina dai sai ta shigo gidan nan. Ato, yanzu ma idan na fita zan sa a duba min wani daga cikin filaye na a fara zancen gini. Shi ma Abba na san zancen zai yi min kenan. Dan ma haɗu da abokinsa a Katsina. Kuma wallahi Zinatu babu mai hana ni auren Junaina idan har ba so suke na ƙarasa haukacewa ba. Na ce subhanallah, hauka kuma? Insha Allah hakan ma ba zai faru ba, za su yadda. Ya ce to hauka mana, ko kira kallon mai hankali kike mun? To wallahi tun daren jiya na haukace. Ni ma na ji a jikina, ko ke baki ga alama ba. Gabana ya faɗi da jin wannan furuci nasa. Kar fa wannan shaye-shayen ya fara taɓa ƙwaƙwalwarsa. Yanzu dinga kiran kansa da mahaukaci. Ƙwallon tausayinsa ta ciko ido na nace, kai ba mahaukaci ba ne kuma ba za ka taɓa hauka ba insha Allah. Sai tashi zaune ya miƙo min hannu alamar na zo. Na tashi na ƙarasa inda yake ya janyo ni. Ya rungume sosai, ban san a wani hali yake ciki ba, tunda bana kallon fuskarsa. Na yi lif a jikinsa kafin na tuna girki na ɗaura. Sai na yi saurin zamewa. Ya sake ƙanƙame na ce, girki fa na ɗaura. Na san yanzu ruwan ya tafasa. Kawai sai jin shishshikar kukansa na yi. Na ɗago cikin firgici na kalle shi. Hawaye sai shi tata suke masa kamar mace. Na janye na zauna a kujera cikin damuwa sosai na ce, don Allah me yake damunka? Hankali na ya tashi. Ya riƙe kansa da duka hannayensa biyu ya kasa magana. Na je na kashe gas ɗin na sauke tukunyar na dawo na zauna. Na ce, don Allah ka faɗa min damuwarka. Duk da na san ba zan iya yi maka magani ba, ko addu'a ai zan taya ka. Ya kalle da idanuwansa da suka canza launi ya ce, ya ake cire su daga zuciya? Zan cire na huta. Ƙwalla ta cika idona cikin zuciyata na ce, da na sani da tun na cire naka na huta. A fili ko share masa hawaye ne na ce, ba a cire su daga zuciya saboda ba mutum ne yake sakawa kansa ba. Allah ne, kuma baka san dalilin da yasa ya jarabce ka da shi ba. Kai dai ka yi ta addu'ar Allah ya maka zaɓin alkhairi. Ya jinjina kai ya ce, ina cikin wani hali. Ni share hawayen da suka zubo min na ce, ka yi haƙuri ka kuma ka koma ga Allah. Da muka ka saki layi tuntuni, ka ɗauki shaye-shaye a matsayin maganin matsalarka. Ya katse ni da faɗin, ni ma na san na saki layi amma na riga na makara tunda ban san wani tabo zan yi wa gobe na ba. Rayuwata tana da ta lalacewa. Ina ƙoƙarin kashe kaina duk da dalilinta. Na ce, don Allah ka daina cewa haka. Babu komai a gobenka sai alkhairi insha Allah. Kuma lokacin tuba bai ƙure maka ba. Ba son Junaina ba ne laifinka. Salim har da wasa da ibada da kuma rashin yarda da ƙaddara. Ya ce na rasa yadda zan yi, ina so na cika burina na aurenta kafin na mutu. Na share hawaye na ce, ba za ka mutu ba sai burinka ya cika. Insha Allah ka yi ta addu'a. Ya ce zan mutu mana, ni fa gawa ne a tafi Zinatu. Likita ya tabbatar min wannan kodin ɗin da nake sha ya fara taɓa min ƙoda tun a wancan shekara. Amma ban sake bi ta kan zancen ba. Kuma kin ga sai ma ƙara ƙaimi na yi wurin ci gaba da sha, ba ragewa ba. Ita ma sigarin da nake sha a rana, ni kaina na san tana min yawa. Idan ta tashi za ta lalata min huhuna. Wataƙila ma bayan na mutu duk sai ta fita. Kamar yadda na ji an ce wasu za su yi Allah wadai da gawata. Bai ƙarasa ba na rufe masa baki na fashe da kuka. Ina girgiza masa kai na ce, a'a don Allah kar ka sake faɗin haka. Za ka yi mutuwar da kowa zai yabe ka insha Allah. Ba za ka dawo a haka ba inda akan Junaina ka faɗa shaye-shaye. To kuwa da ka aure ta za ka daina insha Allah. Ya ce ta ke tunanin zan daina bayan ita ce silar shiga ta wata halakar. Kin san ko yanzu hukuncin jefawa ne a kaina? Na kalle shi a zabure na ce, ban fahimta ba, wa ka kashe? Ya ce wallahi ban taɓa riƙe hannun wata mace ba sai ta sanadinta. Amma bata bani da wannan ba har sai da ta sa na aikata laifi mafi muni. Tun jiya abin yake cikin zuciyata. Ko kaɗan bai yi mamakin cin maganar ba. Duk ni daman na jima ina zargin su. Ko da yake ya saba romance da ita, wallahi ban yi ta a nan kaɗai suka tsaya ba.
Da haka dan ya faɗa min da bakinsa ba zan yi mamaki ba. Sai da fa sosai kishi da baƙin ciki ya turin ni. Har na kasa jurewa na fashe da kuka. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne. So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi da nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.